Ƙungiyar CNSP da suka samu nasarar kifar da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar sun dai buƙaci da a kamo tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu. Kamar da yadda ake yunkurin gabatar da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a gaban kuliya a bisa zarginsa da kuma tuhumarsa da cin amanar ƙasa. Haka zalika ko masu sauraro za ku ƙara jin yadda wasu dubbannin al'umma, musamman ma dai mazauna ƙasar ta Nijar, suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin. Wasu suna bayyana cewa tabbas ya dace da a kamo Muhammadu Yusuf, a haɗa shi da shi da Bazoum duk a gurfanar da su a gaban kotu. Wasu ma kawai gani suke gwara da a haɗa su a kashe su saboda sun ci amanar ƙasa. Wasu kuma suna ganin hakan bai dace ba, kamata tun da an kifar da mulki daga hannun fararen hula a ƙyale Bazoum ya ci gaba da mu'amalarsa na yau da kullum. Haka zalika wasu kuma suna ganin cewa kamata ya sojoji su nemi abuwa a gurin Bazoum su dawo masa da mulkinsa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Haka zalika kuma masu sauraro za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Faransa ta fara zargin ƙasar Amurka da cin amanar ta, duba da yadda ƙasar Amurka a bisa alamu dai ta fara goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, domin har ma ta fara tura jakadunta a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan gurfanar da Bazoum a kotu da kuma kamo tsohon shugaban ƙasan wato Muhammadu Yusufu. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu dai daga cikin 'yan jam'iyyar CNSP tarayya waɗanda suka samu nasarar kifar da gwamnatin PNDS tarayya a ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin mulkin soji suna ganin cewa tabbas gurfanar da Bazoum a gaban kotu da kuma tuhumarsa a bisa cin amanar ƙasa wannan daidai ne, kuma kazalika ba iya Bazoum ɗin ya kamata a kai kotu ba, kamata a kamo tsohon shugaban ƙasar wato Yusufu Muhammadu shi ma dai a gurfanar da shi a gaban kotu, domin tabbas a mulkinsa ne aka ci amanar ƙasa fiye da yadda aka ci a mulkin Bazoum. Sun bayyana irin nasu ra'ayoyin kamata dai a yi awon gaba da Muhammadu Yusufu, domin shi ya fi dacewa ma da kai kotu a tuhume sa akan yanayin yadda ya tafiyar da al'amuran ƙasar ta Nijar, wanda ake tunanin cewa tabbas yana da hannu a yunkurin ƙasar Faransa ta dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Sai dai wasu kuma a ƙasar ta Nijar suna ganin cewa bai fa dace a ce sojoji su kama Muhammadu Yusuf tare da kama Bazoum ba. Kamata ya tunda sun samu nasarar hamɓarar da mulkin, to fa kamata ya sojojin su ci gaba da gudanar da tafiyar da al'amuran mulkin su a ƙasar ta Nijar, ba wai su tsaya kama tsoffin shugabanni ba, domin matuƙar hakan takalar faɗa ne, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa tabbas gurfanar da Bazoum a kotu da kuma tuhumarsa da cin amanar ƙasa, to fa tabbas wannan fa takalar faɗa ne. Masu sauraro, sha dai kuma dai muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da gurfanar da Bazoum kuma kazalika a kamo Muhammadu Yusuf a dukansu a gurfanar da su a gaban kotu a bisa tuhumar cin amanar ƙasa, ko kuma kuna ganin a'a, bai dace da a ce za a kamo su har ma a ce za a haɗa su da Bazoum a gurfanar da su a gaban kotu ba? Haka zalika kuma bayan ɗage taron farko da sojojin ECOWAS suka yi, hafsoshin sojojin ƙasashen yammacin Afirka za su zama a Accra cikin kwanaki 2 masu zuwa don shirya dabarun tunkarar sojojin ƙasar ta Nijar. Alamu dai suna nuna dai har yanzu dai sojojin ECOWAS fa suna nan akan bakansu na shiga ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki, wanda dai abun ya riga da ya yi nisa, ana ganin cewa ba fa lallai su samu nasara ba, duba da yadda wasu ƙasashen duniya suka fara mara ƙasar ta Nijar baya, yayin da ita karan kanta ƙasar ta Amurka a yanzu dai ta koma tana goyon bayan a bi hanyar diflomasiyya a sasanta, ba ta ƙaunar a yi amfani da matakin soji, wadda a baya dai ƙasar ta Amurka tana goyon bayan sojojin ECOWAS su garzaya Nijar domin dawo da Bazoum, amma kuma a yanzu tana goyon bayan a bi hanyar diflomasiyya, yayin da ƙasar ta Faransa ta fara zargin ƙasar ta Amurka da cewa ta ci amanarta, yayin da ake ƙoƙarin a fitar da Faransa, ita kuma Amerika take ƙoƙarin shiga ƙasar ta Nijar. Shugabannin rundunar sojojin ƙasashen yammacin Afirka sun shirya gudanar da taro a birnin Accra na Ghana daga ranar Alhamis da nufin tattauna yiwuwar kutsawa da makamai Nijar domin mayar da shugaba Muhammadu Bazoum akan kujerar mulki. Wannan taro da aka fara ɗage shi ya zo ne lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban mulkin sojan Mali Assimi Goita suka jaddada muhimmancin warware rikici na Nijar ta hanyar diflomasiyya. A baya dai ƙasar Mali mai.
Da Nijar ta nuna goyon bayanta ga sojojin da suka yi juyin mulki tare da nuna barazanar da ke tattare da afkawa Nijar da makamai. Sai dai a nata ɓangaren, ƙungiyar ECOWAS da kuma CEDEAO ta yi Allah wadai da abin da ta danganta tsokana da sojojin da ke riƙe da madafun iko a birnin Yamai suka yi, bayan da suka bayyana aniyarsu ta gurfanar da hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum a gaban kuliya bisa laifin cin amanar ƙasa. Shugabannin addinai da shugabannin siyasa da dama a arewacin Najeriya na ƙara ƙaimi wajen cimma matsaya ta diflomasiyya don magance rikicin shugabancin Nijar da kuma kaucewa amfani da ƙarfi. Duba da yadda ake ganin cewa ba fa lallai ba ne abin ya haifar da ɗa mai ido, irin yadda gani ake idan ECOWAS ta yaƙi Nijar, to fa tabbas kamar fa Najeriya ne suke gwabza yaƙi da kuma ƙasar ta Nijar. Sabon Firaministan na Nijar ya ce ziyara ce ta nuna 'yan uwantaka a tsakanin sojojin Nijar da suka ƙwace iko daga hannun farar hula da ƙasar Chadi tare da nuna 'yancin Nijar na zama ƙasa mai cin gashin kanta. Firaministan Jamhuriyar Nijar da sojoji suka naɗa, wato Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kai ziyara ƙasar Chadi a ranar Talatar da ta gabata, inda ya gana da shugaban gwamnatin mulkin soji ta ƙasar ta Chadi, Muhammad Idris Deby. Mahukunta a birnin N'Djamena suka ce ziyarar aiki ce sabon firaministan ya kawo musu, yayin da a nashi ɓangaren Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ya je ƙasar ta Chadi da zumar isar da saƙon fatan alkhairi daga shugaban gwamnatin mulkin soji ta Nijar. Lamine Zeine ya ce sun tattauna da hukumomin Chadi akan hanyoyin da za a bi wajen buɗe hanyar tattauna rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulki da ya faru da kuma nuna cewa Nijar ƙasa ce mai cikakken 'yanci. Ziyara na zuwa ne yayin da shugabannin rundunar sojojin ƙasashen yammacin Afirka suka ce sun shirya gudanar da taro a birnin Accra na Ghana a ranar Alhamis domin nufin tattauna yiwuwar kutsawa da makamai a Nijar don mayar da shugaba Muhammadu Bazoum akan kujerar mulki. Wanda al'umma suna ganin cewa tabbas hakan fa bai dace ba, kamata ya ƙungiyar ECOWAS ita ma dai ta rungumi kaddara idan ma matuƙar tabbas abin na damun su, su rungumi kaddara kamar yadda wasu ƙasashe a yankunan Afirka su ma dai suka rungumi kaddara yayin da aka musu juyin mulki. Haka zalika cire takunkuman da suka kafa a ƙasar ta Nijar, domin takunkumai suke ƙara fusata 'yan Nijar, suke ƙara tsana ƙasar ta Faransa da kuma ƙara tsana gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, domin suna ganin cewa tabbas hakan yana da nasaba da yunƙuri da kuma ziga da ƙasar Faransa take wa ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya, tunda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine dai shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, kuma kazalika duk wani hukunci shi yake yankewa. Duk da dai Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma kazalika shugaban ƙungiyar Najeriya, shugaban ƙasar ta Najeriya, ya bayyana kan cewa duk wani hukunci da aka ga ya yanke ba wai shi ya yanke hukuncin ba, ƙungiyar ce ta ECOWAS suka yanke hukuncin, shi kuma matsayinsa na shugaba ya tabbatar. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.